Maryam, ina son ki daina wannan kukan da tunani da ke zama ke ta yi. Gaba ɗaya ba shi da amfani. An san kuka ya zamto dole ki yi shi har tunani. Amma wani lokacin kuma ba a son mutum ya fiye yin shi saboda kar ya zo ya jawo mai wata cutar. Kin ga tunaninmu yana can, muna tunanin ya za a yi mu karɓo mahaifiyarki, nan kuma mu zo muna take ta asibiti. To ki haƙuri, ki tawakkali, ki dinga samun ruwa kina alwala kowane lokaci yanda kika saba yi, ki zauna ki roƙi Allah, ki mata addu'a. Ki mata addu'a, ki roƙi Allah, Allah ya fito da hanyar da za mu yi ƙoƙari mu je mu karɓo ta.
Wallahi kawu Abba, kukan ne ya zama dole. Tun jiya na shiga cikin wani hali. Ko abinci na kasa ci, ba na ma iya bacci.
Ki kwantar da hankalinki, Maryam. Halin da take ciki, insha Allahu tana cikin lafiya. Kuma 'yar uwanmu ce. Ki daina kuka kina cewa wai wane ne, a'a.
Haka ne. To amma kawu Abba, ba mu da kowa fa, ba mu da wanda zai taimaka mana.
Meramu, Meramu, Meramu da su. Mu muke da kowa kuwa tunda muna da Allah. Muna da Allah, muna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su muka riƙe. Dan haka ko kin ga in Allah ya yarda, insha Allahu Allah sai ya ba mu hanyar da za mu je mu karɓo ta. Abin da nake so ki kwantar da hankalinki ma Maryam, nake so in gaya miki, ni kaina akwai wasu kuɗi da nake jira za su fito min. Su nake so kuɗin nan in Allah ya yarda su zan je in karɓo ta cikin ikon Allah. Kar ki manta fa ni 'yar uwata ce, jini na ce. Ina son ki tuna da wannan. Duk yanda zan yi sai na san yanda zan yi na je na karɓo 'yar uwata.
Allah ya sa, kawu Abba.
Amin, amin.
Allah ya sa dai inda umma na take tana cikin kwanciyar hankali. Allah Ubangiji ya fitar da ita daga hannun dukkan wani masu zalunci.
Amin, amin, Mairamu. Amin, amin. Idan abbanki ya zo ki ce mai na zo. Zan zo in same shi mai magana. Kin ji ko? Ai ta haƙuri dai, a rage kukan nan da Allah, ai ta addu'a kawai. Allah yana sane da mu.
Allah tsare mu da mugun iri, ka shuka sharri ka girbi sharri.